Ce su'al tambaya, kan fara'idil gusuli, nawa ne farillan wanka? Fara'idul gusuli arba'atun, farillan wanka guda huɗu ne. Anniyatu inda shuru'i, niyyar wanka kafin farawa shine me ya ce anniyatu inda shuru'i, niyya yayin fara wanka a shari'a. To wannan shine abu ne na farko a farillan wanka. Yace anniyatu, abin da ake nufi da niyya, kama taqaddama fil wudu'i, kamar yadda ya rigaya a cikin alula, wa hiya azmul qalbi, shine ƙudircewar zuciya, ala raf'il hadasi, akan ɗauke ƙazanta, hadasil akbari, akan ɗauke ƙazanta babba, bil iktisali, da wankewa, li qaulihi alaihi salatu wassalam, dan faɗarsa tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wa innamal a'malu binniyat, cewa duka ayyuka suna tare da niyya, wa innama likulli imri'in ma nawa, cewa kowane abu akwai abin da aka yi niyya a kansa. To wannan in kai niyya alula daban, niyyar wanka daban. Wannan shine na farko. Sai abu na biyu ya ce me wal fauru, da me gaggautawa a cikin wanka. Abu na biyu ni, abu na farko niyya, abu na biyu me fauru, gaggautawa. Abin da ake cewa fauru shine huwal mu'abbaru anhu bil muwalati, shine abun lura daga me abin da ake jerantawa, ay amalul gusli, ai aikin wanka, fi faurin, a cikin gaggautawa. Ba so mutum na wanka ya riƙa jira ka wanke kaza, ko kana labari, ko kana danna waya. Fi faurin wahidin, a cikin gaggautawa ɗaya, bila fasilin, ba tare da rarrabewa ba, shine ma'ana kana wanke wani wuri kana tsayawa kana minan zamani, daga zamani, daga lokaci, izqudi al ibadati, yayin da aka yanke ibada, ba da shuru'i, bayan farawa, bayan shar'antawa, fiha, a cikin ta, manhiyun anhu, an hana daga wannan, liqaulihi ta'ala, dan faɗar sama daukaki, wala tubdilu a'malakum, kada ku lalata ayyukanku. Ma'ana an ce da gaggauta, kai kuma ka je kana wanke wani wuri ka tsaya ko kai wani abu, ana son gaggautawa a ciki, shine abu na biyu a cikin wanka. Abu na uku shine waddalku, shine cuccuɗawa. Abin da ake nufi da cuccuɗawa, abu na uku kenan, waddalku abin lijami'il jasadi, shine game jiki. Li hadisi Aisha radiyallahu anha, sayyidatuna Aisha ta yi bayani akan wannan waddalku, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam allama hal gusla, cewa maza Allah zira da aminci Allah tabbata gare shi ya sanar da ita yadda ake yin wanka. Summa amaraha, sannan ya umarce ta an tadlika, da ta mi da ta cuccuɗa, wa tattabi'a biyadiha, ta bi dukkan, ta tattaba duk inda aikan za a yi wanka, a taɓa shi da jiki da hannu, a tabbatar an shafa wurin a matsayin wanka. Kulla shay'in, ko ina a cikin jiki, lan yamassu ma'u min jasadi, aka abu wani wuri a cikin jiki a ce ruwa bai taba shi ba. Nan Nana Aisha take faɗa yadda manzo Allah ya koya mata wanka kenan. Shine wal umu. Sai a ƙarƙashin wannan waddalkun wali hadisi Abi Huraira, sayyidina Abi Huraira shi ma kawo hadisi a kansa, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah zai da aminci Allah tabbata a gare shi, cewa maza ya ce inna tahta kulla sha'aratin janabatin, cewa ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba, faksilu sha'ara, ku wanke gashinan ku, wanqul bashara, sannan ku tsarkake fatar jikinku. Ma'ana shine zaka ga a wanka abin da ake yi ɗin nan, idan mutum ya niyyar wanka akwai tsoma hannu da ake, sai a shashafa kai, a tsoma sai a shashafa kai. Bayan mutum ya yi tsarki ya wanke hannunsa, to wannan abu shine a ƙarƙashin kowane gashi akwai mi janaba, shi sa ake wannan. Sai ne wal umumu, da game jiki da ruwa baki ɗaya, shine ne tagmimul jasad bil ma'i, mutum ya game jikinsa gaba ɗaya da ruwa bayan ya yi wayannan abubuwa guda uku, ga na huɗunsu. Wa in kuntum junuban, wannan ga aya nan, idan ku kasance Kuna da janaba, faɗaharu, to ku tsarkake jikunanku. Ai faktasilu, ai ma'anar wannan ayar ku yi wanka take nufi. Wa haqiqatul iktisali, haƙiƙar ko asalin wanka shine gasul jami'il a'dai, shine wanke dukkan gabbai. Shine abu na farko akwai niyya, abu na biyu akwai fauru, gaggautawa, abu na uku akwai mi cuɗawa, abu na huɗu akwai mi game jiki da ruwa baki ɗaya. To wannan shine yadda ake wanka, farillan wanka kenan. Akwai sunnoninsu, akwai mustahabbai, wannan farillai kenan.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.